Ce irin 'yan hakika ɗin nan masu cewa komi Allah ne. Kawai in ka zo ka ce su wannan 'yan hakika masu cewa komi Allah ne, sai ka ce ai cikin 'yan izala suke. Da ji ka san kama 'yan izala sharri.
Haka yake.
Ƙarya kake.
Gaskiya ne wannan.
Ko kuma ka ce 'yan Boko Haram, su 'yan Boko Haram ɗin nan cikin 'yan ɗariƙa suke.
Bai yiwuwa.
Da ji ka san kayi zalunci, ba kai adalci ba.
Ƙwarai ko.
Ko kuma ka ce a'a, rikicin Mai Tatsi ne, ka ce ai da 'yan izala aka yi shi, kai ma ka san azzalumi ne, kayi ƙarya.
Gaskiya ne.
Saboda haka kowane abu yana da gurbi. In zaka faɗi gaskiya, kana faɗin gaskiya zaka san kai ma a zuciyarka gaskiya ce ka faɗi.
Haka yake.
Ina fata an gane. Kowane al'umma akwai mabiyansu, akwai kuma tsarinsu yadda yake. Da za ka yi ma kowa adalci, sai zama ka zanna lafiya.
Gaskiya ne wannan.
Duk abin da muka zai zamana ta da jijiyar wuya, da an jawo hadisi aka ce wannan hadisin ya karyata aya, su malaman tunda sun san aya, sun san hadisin, suna sane cewa abin ya karyata aya. Amma me matsalar su shine wannan abin yanzu shine sana'a su.
Wallahi sun sani.
Masallaci da ka gani sun sa kujera, sun sa mumbari, shagon su ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka tun da ka zo za ka kori kwastomomi, ka ce kowa ya yi addini tsakani ga Allah ba interest, to ka samu matsala.
Sai inda ƙarfi ya ƙare.
Sai inda ƙarfin su ya ƙare.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To Allah ramma, mu gangara wurin masu kiran waya.
Na'am. Ina da ɗan lokaci.
Na da lokaci.